الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره الداري العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki. A yau mun waye gari, tun jiya muna cikin rahama har zuwa yanzu ɗin nan. Yanzu gab da sallah ruwan ya ɗauke. Dama kuma kusan ƙa'ida ne, komai ruwan da ake, in dai lokacin sallah ya, to za ga ruwa ya tsagaita. So muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Shi ruwa ko da lokaci rahama ne. A cikin ƙofofin masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wata ƙofa ana ce mata babu rahama. Abin da yasa aka samu wannan ƙofan babu rahama, na taɓa faɗin kisa a nan. A wani lokaci zamanin manzo Allah an yi fari, aka rasa ruwa, har ya zama na dabbobi da mutane ana halaka, kuma ba wanda ya magana. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ran juma'a, kawai sai wani balaraban ƙauye ya shigo ta wata ƙofa wanda take da ka shigo saitin mumbarin manzo Allah ne. Ya zo gaban manzo Allah ya tsaya, ya ce, ya Rasulullahi, halakatul amwali wal anfus wad dawabi, fad'u Allah yasqina. Ya Rasulullahi, dabbobi, dukiya, rayuka fa suna halaka, ka roki Allah ya shayar da mu ruwa. Kawai sai manzo Allah ya daga hannu. Wanda ya rawaito hadisin ya ce wallahi lokacin da aka wannan maganan gari tar yake ji ba wani abu, amma manzo sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu ya addu'a, kawai kafin minti ɗaya sai hadiri ya sai ruwa. Da aka fara ruwa har aka idar da sallar nan, kowa ka yi fita gida a ruwa ya cike sharkaf. Gobe haka, jibi, gata, sai da aka yi kwana 7 ana ruwan nan. Sai da wata juma'a ta kewayo. Da juma'an ta kewayo, wannan dai mutumin ƙauye shi ya sake zuwa gaban manzon Allah. Manzon Allah yana huɗu ba, ya sake shi, Rasulullahi, to fa da rana ya ce da na zo na ce fari ne yake kisa, to yanzu fa ruwan ne yake kashe mutane. Hanyoyi sun yanke, babu daman fita neman abinci, dabbobi na halaka da dukiya, ka roki Allah ya ɗauke wannan ruwan. Manzo Allah ya daga hannu ya ce, Allahumma hawalaina la alaina. Allah ba wasu mu ya ishe mu. Manzo Allah na faɗin wannan kawai ɗaf yadda ka san ka kashe rediyo, sai ruwa ya ɗauke. Shine wannan ƙofar da ya fito sai aka sa mata suna babu rahama, ƙofar rahama, saboda ta nan ya shigo ya roƙa, aka rahama ya dinga sauka har na sati guda. To da haka mu ma mu gode wa Allah. Mun sani wannan ruwan zai iya yiwa ya yi ma wasu ɓanna, wasu gine-ginen za su rushe da sauransu haka, amma haka bai ɗauke shi daga matsayin shi na rahama ba. Shi ruwa kullum rahama ne. To muna gode wa Allah kan wannan rahama nashi, kuma muna roƙon Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki, Allah kuma ya kiyaye mu daga sharrin da ke cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama sila ne na yayewan bakan cikin mu da damuwoyin mu da kunci na rayuwa da muke ciki gabaki ɗaya. Allah ya sa ya zama sila ne na farin cikin mu da kwanciyar hankalin mu da samun karuwar arziki da kuma kore yunwa da rashin abinci a gare mu. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba dai, a duk ranar juma'a mukan zauna mu faɗakar da kawunan mu a bisa abin da ya wajaba a gare mu a matsayin mu na musulmi. Shi abin da ya sa kullum ake faɗakarwa, ake wa'azi, sunan wa'azi tunatarwa, tunatarwa ake cewa. Ba wai ba sani ba ne, an sani, amma shi ɗan adam mai mantuwa ne. Wasu malamai suka ce ma'anar insanu da ake cewa insani shine mutum. To an samo wannan insanun ne daga nisiyanu. Shi nisiyanu mantuwa, da haka daga sunan mantuwa ne aka ƙago mana suna. Wannan dalilin yasa da haka dole kowane lokaci mu masu mantuwa ne. To sai Allah ya ce maimakon Allah ya kama mu da laifin me yasa mun cika mantuwa, sai Allah ya ce a to a dinga tunatar da mu lokaci lokaci. Kuma Allah ya ce shi tunatar wannan tana amfanan mumini ne. Fa zakir inna fatin zikra sai zakkaru man yakhsha. Ka tunatar, idan ka tunatar, tunatarwan yayi amfani, to mai tsoron Allah sai ya tuna. To shi yasa kullum Allah ya ce a dinga tunatar da mu a abubuwan da mun sani ba ba mu sani ba ne. Allah subhanahu wataala Wato kafin ya halicce mu a matsayin jikuna wannan da muke ciki, lokacin muna alamul arwahi, akwai alamul zarri, akwai alamul arwahi. To tun muna alamul zarri, ma'anan alamul zarri lokacin ana duniya na ƙwankiyashi, irin kaman ƙwankiyashi, kowa ya san ƙwankiyashi. To da duk wani halitta da ka sani a haka muke iri ɗaya, dukkan mu iri ɗaya. To tun a lokacin Allah ya ɗaukar mana alƙawari, ya tambaye mu ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Muka amsa da cewa Allah kai ne Ubangijinmu. Tun a lokacin Allah ya ɗaukar mana alƙawari, ya sa muka yi alƙawari idan muka zo duniya ba za mu bauta wa kowa ba sai shi, kuma ya sa muka yi shaida da kanmu. To daga alamun zarrin nan sai Allah ya mai da mu alamul arwahi, muka koma jikuna na rayuka, duniya na rayuka. Wannan rai ɗin nan dai da har yanzu ba wanda ya san shi in ba Allah ba, yas'alunaka anir ruhi qul ruhi min amri rabbi ɗin nan. To da sai muka koma daga alamul zarri sai muka koma alamul arwahi, sai ya zama dukkan mu rayuka ne ba jikuna, dukkan mu rayuka ne ba jikuna. To lokacin da muke rayukan nan, a lokacin ne sai Allah ya sake ɗaukar mana alƙawari na biyu, na tabbatar da shi zai wa bauta, alastu bi rabbikum. To a nan wurin ne sai aka samu annabawa, manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya fara amsawa, ya ce bala. Daga nan sai ulul azami su ma suka ji ya amsa, sai suka amsa. Sai sauran annabawa su ma suka ji sun amsa, su ma sai suka ɗauka. Daga nan sai muminai suka amsa. Waɗannan su ji su amsa, har na ƙarshe ya zama na su ba su ji wato abin da aka faɗi ba. Da haka sai suka yi kawai sun dai ji gunaguni, sai suka yi gunaguni. To waɗannan wanda suka yi gunagunin su ne za ka samu wasu sun zo duniya suna kafirai, daga baya idan sun samu wa'azi sai ka ga sun musulunta. To bayan duk mun yi wannan sai Allah ya ce to du mu dinga haɗiɗiyan junanmu. Lokacin muna alamin arwahi fa sai muka dinga haɗiye juna, kamar yadda ka san kifaye a ruwa, wanda ya fi wani ƙarfi kawai sai ya haɗiye shi ne abincin shi. To sai muka dinga haɗiye junanmu. Wannan haɗiɗiyan junan da muka yi a wannan lokaci, idan ka haɗiye mutum biyu ne, to in ka zo duniya ko shekara miliyan za ka yi, wallahi mutum biyu za ka haifa, daga nan haihuwa zai tsaya maka, ba za ka sake haihuwa ba. Idan ka haifi mutum 100, to in ka zo duniya sai ka haifi mutum, in ka haɗiye mutum 100 a wancan lokacin, in ka zo duniya sai ka haifi mutum 100. Akwai waɗanda su kuma ba su haɗiye kowa ba, da haka in suka zo duniya komai maganin da za a sha ba za su haihu ba. Sannan kuma a wancan lokacin ne muka zaɓi abokai, muka zaɓi maƙwabta, muka zaɓi abokan hulɗa, muka zaɓi abokan gaba, muka zaɓi abokan faɗa tun a wannan lokacin ne. Shi sa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yana cewa al-arwahu junudun mujannadatun, fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Su rayuka wata runduna ne abin tattarawa wuri ɗaya, duk duniya da muna wuri ɗaya ne. To sai manzo Allah ya ce waɗanda suka san juna suka saba da juna tun a alamul arwahi, to idan suka zo duniya wallahi sai sun haɗu sun saba da juna. Waɗanda kuma a alamul arwahin nan suka ƙi juna, to in aka zo nan duniya ma sai sun ƙi juna, sai sun ƙi juna. Shi sa sai ka kana nan garin sai Allah ya haɗa ka soyayya da wanda tsakaninka da shi ya kai kilomita 1000, kuma sai kaga kun shaƙu kun zama abokai kamar ƴan uwa. Wani kuma sai kaga ganin shi kawai zaka yi a TV sai ka ji kai baka ƙaunar shi kwata-kwata, kuma ko da addinin ku ɗaya. To wannan tun daga can ne aka riga aka yi hakan, Allah ya riga shi da komai. Daga wannan kawai zaka gane cewa shi Allah wato buwaye gagara misali ne. Idan muka gane wannan, menene mafita a gare mu? Shine mu tsaya mu bauta wa Allah tsakani da Allah, saboda mu je mu samu Allah nan lafiya ƙalau. Abin da ya fi dacewa da mu kawai kenan. To shi Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu duniyan nan sai yana gaya mana a Qur'ani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To Allah ya kawo mu duniya ne don mu yi masa bauta kaɗai. An bayan bauta Allah bai kawo mu duniya don komai ba. Bauta kaɗai ya kawo mu yi masa a nan duniya. Shi sa ma sai yana ba mu labari ko yana ba mu umarni kai, yana cewa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Yace idan Allah ya baka iyalai to ka umurce su da sallah. Kada ka yadda wani abun neman abun duniya shagaltar da kai baka koya ma iyalanka sallah da bautan Ubangiji ba. Domin ranar lahira Allah ya ce ba za mu tambaye ka arziki ba. Saboda shi arziki wannan aikin mu ne mu azurta ka ko mu talauta ka, wannan namu ne. Idan mun azurta ka haka muka ga dama, in mun talauta ka haka muka ga dama, in ji Allah subhanahu wataala. Ya ce to amma ita kyakkyawan karke yana ga mai tsoron Allah ne. Ita wannan tsoron Allah da Allah ya faɗa mana a nan, Allah ita ne al'umma, ita ne mabuɗin komai da ka sani na duniya da lahira. Duk wani abu da ka sani ya Allah na duniya ne, ya Allah na lahira ne, to mabuɗinsa shine wannan tsoron Allah. Idan kuɗi kake nema, za ka ji Allah Qur'ani yana faɗi yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah subhanahu wataala zai ba shi mafita a rayuwarsa, kuma zai azurta shi ta inda baya zato, ta wurin da baka zato haka za ga arziki kawai yana zuwa maka, ana dinga mamaki. To tsoron Allah shi ke jawo irin wannan. Haka nan ko kunci kake ciki, ka rasa menene mafita, ta ina za ka bi ka fita, to wannan tsoron Allah shine dai mafita. Wa mai taqillaha wa ja'ala lahu makhraja. Wannan harkar duniya kenan. Idan ko lahira kake nema, dama an aka ce lahira ba abin da kowa ke nema a lahira sai aljanna. To sai kaga Allah yana gaya maka ita fa aljannan nan uiddat lil muttaqina, masu tsoron Allah aka tattalawa. Ba tattali aljanna don kowa ba sai don masu tsoron Allah. Da haka tukuicin aljanna ko farashin aljanna a ranar tashin kiyama shine tsoron Allah da ka tattala a nan duniya ka tafi da shi lahiran nan. Idan ka je da tsoron Allah shikenan, kamar ɗan kasuwa ne ya ɗibi kuɗi maƙudai ya tafi kasuwa siyo kaya, zai sai duk abin da yake so lafiya lau ya dawo gida. Wanda ko bai je da kuɗi ba zai ga abin sai amma ba shi da halin ya saya. So tsoron Allah shine mabuɗin aljanna. To kuma a halin rayuwa da muke ciki yanzu, babu wani abu da yayi wuya, yayi wahala, aka wofintar da shi, aka kaskantar da shi, aka watsar da shi baya irin tsoron Allah. Saboda za ka samu musulmi yana kan wani kadami na abu na aiki, ka roƙe shi ka ce mishi dan Allah kai kaza, ya buɗe baki ce maka ni ba aikin Allah nake yi ba. Za ka samu musulmi yana faɗin wannan magana. A roƙi mutum dan Allah ka ji ya ce ni ba aikin Allah nake yi ba. To kaga yanzu an koma ba Allah ake tsoro ba kenan. Kuma tsoron Allah mun faɗi shine mabuɗin komai da ka sani na alkhairi. Duk wani alkhairi na duniya da alkhairi na lahira to mabuɗinsa shine tsoron Allah. To sai muka watsar da tsoron Allah. Mun manta cewa Allah subhanahu wataala nan shine wanda ya halicce mu. Lokacin muna ba komai ba. Qur'ani ya ba mu labari daki daki. Ya halicce mu min nutfatin, min mudgatin, min alaqatin, duka tun daga gudan maniyi muka koma gudan jini, muka koma tsoka. Allah ya fitar mana da dukkan siffofin da ke jikinmu lokacin ba mu sani ba ma. Ba wani tukuici da aka ba da, ba wanda ya ba da tukuici. Dan ko mahaifanka ba su isa sai ga hukuncin da suka, ga tukuicin da suka bai wa Allah ya halicce ka ba. Babu. Abin da suka yi dai sun yi saduwa na aure suka ji daɗi a tsakaninsu. Daga nan duk sauran abin da ya faru ba sani ba. Amma da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba mu labarin yadda matakin halitta yake ba, wallahi ba za mu sani ba. Manzo Allah ne ya zo saboda wai kar mu ɗauki girman kai. Ka ce a'a ni an halicce ni gidan sarauta ne, da haka na fi ƙarfin duk wani wanda ba ɗan gidan sarauta ba.
Ko ka ce a'a, ni an halicce ni a gidan malamai ne, duk wani wanda gidansa ba gidan malamai ba ne na fi ƙarfinsa. Ko ka ce a'a, ni Allah subhanahu wata'ala ya halicce ni a gida ne na masu kuɗi, da haka kowane talaka ni kaskantacce ne a wurina. Sai manzo Allah ya taka maka birki take, sai ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatin, thumma yakunu alaqatan misl zalika, thumma yakunu mudghatan misl zalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ar-ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Manzo Allah ya gama komai, duk wani tsari na halitta, duk wani kimiyya ko ilimi na halitta, manzo Allah ya tattara shi a wannan maganar da na faɗa yanzu. Yace kowane ɗaya daga cikin ku, bai ce banda wani banda wani ba, kowane ɗaya daga cikin ku ya ce a cikin mahaifiyarsa Allah yake farawa ya ƙara halittarsa. Tun yana maniyi, ya ce maniyin nan kwana 40 zai yi ana processing ɗin shi, ana jujjuya shi. Idan ya kwana 40 ana jujjuya shi nan sai ya koma gudan jini. Shi ma gudan jinin nan za a bashi kwana 40 ana processing ɗin shi, ana jujjuya shi daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, sai ya kwana 40. In ya kwana 40 ɗin nan sai ya zama tsoka. Shi ma tsokan nan kwana 40 za a bashi. A cikin kwana 40 nan ne za a fidda kai, a fidda ciki da ƙirji da kafafuwa da hannaye, idan duna, kunnuwa, komai. A cikin kwana 40 ɗin nan za a gama. Ana gama sashin kwana 40 ɗin nan komai ya kammala, Allah ya yi shi yadda ake buƙata. Sai Allah ya ce wa mala'ika, je ka busa masa rai. Idan mala'ika ya busa ran sai ya ce to ai ba shi kenan ba. Sai ya ce rubuta kwana nawa zai yi a duniya, wata sati nawa zai yi, wata nawa zai yi, shekara nawa zai yi, awa nawa zai yi, saƙon nawa zai yi, minti nawa zai yi. Wallahi a wurin mala'ikan da zai rubuta duka. Idan ya gama rubuta sai Allah ya ce to rubuta duk abin da zai samu na arziki a duniya. Duk abin da zai samu na arziki sai Allah ya rubuta. Rubuta duk aikin da zai yi a duniya sai Allah ya rubuta duk aiki, mala'ika ya rubuta duk aikin da zaka yi. Sai ya ce to rubuta ajalinsa. A sorry, mun yi magana ajali. Sai ya ce to rubuta dan wuta ne ko na aljanna. Sai mala'ika ya rubuta. Allah zai ba shi umarni ya rubuta. To kaga nan rayuwar mutum gaba ɗaya ta ƙare daga farko zuwa ƙarshe, tunda har an kai maganar wuta ko aljanna. Da manzo Allah ya zo nan akan a wannan hadisin, sai sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, in dai tun a cikin uwan mutum an rubuta dan wuta ne ko dan aljanna, to ai ba wani bukatan sai mun dage da ibada ai. Tunda Allah ya riga ya san wani dan wuta ne wani dan aljanna ne. Sai manzo Allah ya ce a imalu fa kullum muyassarun ala ma khuliqa lahu. Yace ku dage ku yi aiki, kowa ya dage bauta Allah, kowa Allah yana sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi dan shi. Idan Allah ya halicce ka dan aljanna ne, sai Allah ya sauƙaƙe maka, sai ka kai ba wata ibada take baka wahala. Alula bai baka wahala, sallah ba ta baka wahala. Idan Allah ba ya halicce ka dan aljanna ba ne, sai ka ga liman ya tada sallah, sai ka leka ka gani wannan liman ne ya ce kai wancan liman akwai jan dogon sura, kawai sai ka juya ka fasa. Wai kai wani yana da jan dogon sura ba za ka bi shi ba, ka fa san mai jan gajeruwan sura da zai yi shaf shaf yanzu yanzu a gama. Eh. To manzo Allah ya ce kullum muyassaru lima khuliqa. Kowa Allah ya sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi dan shi. To shi sa kar ka sha mamaki kaga wani ya taso a gida mai asali na musulunci, amma kaga shi kuma ya kafa tarihin asali na rashin mutunci na rayuwa. Ba abin mamaki ba ne. Mun taɓa hira da wani, wato hatta karatun shi da yayi tun daga bayan firamare, tun daga sakandare zuwa na gaba sakandare, karatun addini yayi. Mahaifinsa ma malami ne na ƙarshe, dan har akwai lakabi da ake masa ma saboda tsananin riƙo da gaskiyan shi mahaifin nasa. Wata ran sai muka yi muna hira da shi, sai aka yi sa shi da ya taso yaron ya ilimi sai ya ɓangare, sai ya zama na aƙidan da uban yake bi ba shi yake bi ba. Wajen sai muna magana da shi, na ce kaga mahaifinka ga yadda yake, ga yadda yake har ya rasu mun san shi kaza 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 kaza. Wallahi da ya buɗan bakin sai ya ce ba mahaifina ba ne. Kuma wallahi shi ya haife shi.
So irin wannan Allah ne ke sa mala'iku su matsa bakinka ka faɗi gaskiyan inda kake. Ko da shi ya haife shi, yana iya yiwuwa ba mahaifin nashi ba ne. A misali idan wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne, ai an raba jiha kuma ba maganan haihuwa. Ba maganan haihuwa. To da haka kullum ka gani ga Annabi Nuhu ya haifi ɗa, ɗansa ne fa ya haifa. Ya ga zai halaka ya ce mashi ya buɗe ya kan ma'ana. Ya ce a sa'awi ila jabalin yasimuni min al-ma'a. Uban ya ce mishi la asma yawmin min amri, ya ce a ni dai can zan tafi. Da aka gama Annabi Nuhu yana ce ma Allah, Allah ya ce ya rabbi annabi ni min ahli. Ya ce a innahu laysa min ahlika. Allah fa yake gama Annabi Nuhu, kai da Allah wannan bai daga cikin iyalanka. Kuma ɗansa ne shi ya haifa. To ashe in kana so ka tabbata kai ɗa ne ga mahaifinka, to ku rayu a duniya tare, a lahira ma a ganku tare a aljanna. To nan ne ka tabbata asalin cewa kai ɗa ne. Kafin mu ci gaba kada in manta akwai sanarwa. A jiya mai girma sarki ya kira ni yake gaya min akwai Malam Umar Wanzam bai da lafiya yana kwance, ana ta fafutukan yadda za a kai shi asibiti. Wallahi abin ya gagara saboda rashin kuɗi. Rashin kuɗi, rashin bugun Abuja. To ana neman taimako da Allah a samu waɗanda za su tashi su miƙe su nemi taimako da za a samu a kai shi asibiti. Shi rashin lafiya, Manzo sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi kudusi Allah da kanshi yana cewa, yakan ce ma dan Adam, wai ne rashin lafiya baka gaishe ni ba? Sai dan Adam ya ce Allah ya za a gaishe ka, kai ne fa Ubangiji talikai, ina kai ina ciwo. Sai ya ce baka san bawa na wane ya rashin lafiya ba? Ya ce to da ka je gaishe shi zaka same ni a wurin. Shi yasa manzo Allah yake kwadaitarwa wajen zuwa gaida mara lafiya. To balle kuma ka taimaka wajen ceto lafiyan mara lafiya. Shi kuma wannan Allah kaɗai ya san irin ladan da ake samu. Da haka mu taimaka a dan samu abin da za a bashi a kai shi asibitin. Shi ciwo na Allah ne, waraka ma na Allah ne, amma ita rai Allah ya sa mata tausayi, ba ta iya kallon mara lafiya yana ciwo a cewa a bar shi sai Allah ya warkar da shi. Tunda Allah ne da kanshi ya ce mana da kulli da'in dawa'un ta harshen manzo sallallahu alaihi wasallama, to dole ne mu tashi mu nemi maganin. Da haka muna fatan za a taimaka. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taimakawa, kuma Allah ya ba da ladan abin da za a taimaka. To alhamdulillah, kamar yadda muke faɗi, Allah subhanahu wataala ya gama tsara mana dukkanin halittunmu tun kafin mu zo duniya da duk abin da za mu yi. Wanda har a ƙarshen hadisin zaka ji Rasulullah sallallahu alaihi yana faɗi, yana cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta idza ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Yace zaka ga wani yana ta aiki irin na yan aljanna, sai ya zama tsakanin shi da aljannan bai wuce takawa ɗaya ba, sai littafin nan da aka rubuta sai ya riga ya ce a'a, kawai sai ga mutum ya koma yana aiki irin na yan wuta sai shiga wuta. Ya ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta idza ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Yace wani kuma zaka ga tun da ya taso shi aikin yan wuta kawai yake yi, har sai ya zama tsakanin shi da wutan bai wuce take ɗaya ba, ma'ana sai ya kusa rasuwa, rayuwarsa ta zo karke, kawai sai ga ya koma yana aikin aljanna, sai ya mutu akan wannan aikin na yan aljanna sai ya shige ta. To wannan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa mana wata magana a wani hadisi. Kaga wannan abin da mala'ika ya rubuta nan sunan shi kaddara, abin da kaddaran ka aka rubuta kenan. Sai manzo Allah ya ce mana la yuruddul qadru illa du'a. Ba abin da ke canza kaddara. Kenan ashe akwai abin da ke canzawa. Ba abin da ke canza kaddara, ji manzo Allah ya ce sai addu'a. Sai addu'a shine abin da ke canza kaddara. To ashe addu'a za ta iya canza kaddara. To idan ko addu'a za ta iya canza kaddara, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana addu'a'u silahul mu'min. Wani wurin addu'a'u saiful mu'min. Addu'a ita ce makamin mumini, ita ce addu'a, ita ce takobin mumini. So akan wannan akwai ƙalubale guda ɗaya akan iyaye. Iyaye mun shagala yanzu ba mu yi wa yara addu'a.
Iyaye ba su yi ma yara addu'a. Rashin yi ma 'ya'ya addu'a yana nuna lalacewan zuri'a nan gaba. Ko da yanzu iyayen da ake yanzu ana nan ana bin Allah sau da kafa, ana zaune lafiya lafiya, amma ba a yi wa yara addu'a. Duk da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana cewa addu'an iyaye ga 'ya'ya karɓaɓɓiya ce, ko ta alkhairi ko ta sharri. To dan me ba za mu yi musu addu'an ba? Mukan dage mu dinga roƙon Allah wajen neman kuɗi, mu dage mu dinga roƙon Allah wajen neman muƙami, mu dage mu dinga roƙon Allah wajen neman ci gaba a wurin aiki. Amma ba za mu iya ɗaga hannu mu zauna musamman mu ɗauki awa guda muna yi wa ‘ya'yayenmu addu'a ba, wanda su ne alfaharinmu nan gaba. Domin nan gaba idan yaran gidanka mutanen kirki ne, kai za a yi ta yaba ba su ba. Kai za a yi ta yaba, a yi ta sa maka albarka, ana maka addu'o'i na alkhairi, saboda an san tarbiyyan ka ne. Da baka tarbiyyantar da su ba, ba za su zama haka ba. Idan suka lalace nan gaba kai za a zaga, domin ba za a kalli lalacewa a kansu ba, a kanka za a zaga. A ce ai iyayensu ne suka sake su sakaka haka. Alhali ga hanyar da za ka kange su daga wannan lalacewa ba tare da ka yi tsawa ba, ba tare da ka ɗauki bulala ba. Tsakaninka da Ubangiji ne, ya ce ad'uni wad'uni astajibu lakum. Ku roƙe ni zan amsa muku. Wani hadisi manzo Allah ma har cewa yake man lam yad'u Allah yaghdab alayhi. Duk wanda baya addu'a baya roƙo Allah, Allah fushi da shi yake yi. Saboda abubuwan da Allah yake da shi, shi ba za su amfani shi da komai ba, yana neman wane ne zai roƙa a bashi. To dole ne mu zama muna yin ayyan mu addu'a. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzo Allah ya taɓa ba da wata addu'a. Yana cewa addu'an da take cewa rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sai ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a in zai kwanta to shedan ba zai matso kusa da inda yake ba. Sai ya ce kowa ya koma gida ya koya ma yara. Sabai duk suka koma gida suna ta koya ma yaransu. To akwai Abi Zarri da ya dawo gobe ya ce ya Rasulullahi, jiya umarnin da ka ba mu, wallahi na je na koya ma yara na, amma ina da ƴan ƙanana wanda su ba su iya magana ba. Da haka sai na rubuta ta a takarda nan da sai na rataya musu a wuya. Manzo Allah ya ce yayi, ya ce mushi yayi, babu laifi. To duk lokacin da manzo Allah ya ba da addu'a yakan ce a koya ma yara, a koya ma yara, a koya ma yara. Wasu daga cikin iyaye za ga sun tasa yara suna faɗa musu mugayen kalmomi, irin ka ji ɗa uba yana ce ma ɗa in dai haka za ka yi ba za ka taɓa arziki ba, sai dai ka ga ana yi. Wallahi to zai ga ana yi, sai dai ga ana yi, ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba, in dai ba ka zo ka janye ka ji kana roƙon Allah kai istighfari akan ka janye wannan magana Allah ya shiryar da ɗanka ba, wallahi ba zai arzikin ba. Balle ka buɗi baki ka ce Allah ya tsine maka, a ai ta riga ta zauna kuma. So mu dinga kula da kalmomin da za mu faɗi wa ‘ya'yayenmu, domin gyaransu shine gyaran al'ummarmu nan gaba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya shirya mana zuriya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon bautawa Allah yadda ya kamata. Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sa dukkan abin da muka shuka ya zama mai albarka. Halin da ake ciki na kunci Allah ya yaye mana gabaki ɗaya. Waɗanda kuma suka taimaka taimakon da aka buƙata, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Marasa lafiya mu kuma Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah subhanahu wataala ya kara mana lafiya. Allah ya sa lafiyan ta amfane mu addinance. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا عبدنا وحاضرنا وغائبنا وغائبنا وآتنا وارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.